Ciki yayin al'ada na ɗaya daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta a yau da kullum. Inda wasu matan kafin zuwan al'adarsu suka fuskanci wato ciwon ciki mai tsanani, yayin da wasu kuma a lokacin da suke al'adarsu, wasu kuma bayan sun kusa wato gama al'adarsu suka fuskanci wannan ciwon ciki mai tsanani, inda wasu za su suce hatta abinci ko kuma yin wani abu da kansu zai gagare su. To hakan ya kasance ɗaya daga cikin matsaloli da ya kamata a yawaita tattaunawa kuma a san wato menene ke kawo wannan tsananin ciwon ciki yayin al'ada. Shi yasa a cikin shirin namu na yau na kiwon lafiyan ƴa mace za mu yi magana ne game da wato tsananin ciwon ciki yayin al'ada ga mata, wadda yawancin mata suke fuskanta yayin al'adarsu. Inda wasu mata suke fuskantar matsalolin ciwon ciki yayin al'ada da kuma wasu matsaloli yayin al'adarsu. To shi yasa a cikin wannan shirin namu dai za mu tattauna tare da ƙwararriyar likitan mata game da wannan batun. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. To kafin dai mu fara tattauna game da wato maudu'in namu na wannan satin, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiyar ƴa mace, inda kamar yadda na faɗa a baya, maudu'in namu na wannan satin shine za mu yi magana game da tsananin ciwon ciki yayin al'ada ga wato mata. To a shirin namu na yau dai muna tare da likitar mata wadda ba kowa bace illa face Dr. Anisa Umar. Barka dai.
Barka ka dai, ina wuni?
Na wuni. To na ɗan ari bakin ki na ɗan bayyana masu kallon mu ko wace ce muke tare da ita, amma kuma a taƙaice dai zan so ki bayyana mana ko wace ce ke.
Ni sunana Dr. Anisa Umar Ambursa, ni likitan mata ce, wato na yi specializing a harkan treating mata. Sannan kuma ina aiki a Federal Medical Center Abuja ne.
To mun gode. Kamar yadda kika ji na bayyana masu kallon mu, maudu'in namu na wannan satin dai za mu yi magana ne game da tsananin ciwon ciki yayin al'ada. Wadda kin sani, ni ma na sani, yawancin mata suna fuskantar wannan matsalar, inda wasu ma za kamar za su zare, wasu ma suna fitan hayyacinsu. To amma dai da farko za mu so ki mana bayani game da wato shi wannan ciki, shi wannan wato ciwon cikin yayin al'ada.
To shi dai wannan ciwon cikin da mata muke fuskanta is very common a mata gaskiya. Yawanci ma za ki ga mace tun tana fara al'ada za ki ga tana yawan samun wannan ciwon ciki. Shi abin da ke kawo wannan cikin shine, wannan ciwon cikin shine akwai wani substance da jikinmu ke sakewa a lokacin da mace za ta samu al'adanta zai zo. To shi ne wannan substance ne shi ke jawo wannan ciwon cikin lokacin al'ada. To ciwon al'ada, ciwon cikin lokacin al'ada ya kasu kashi biyu ne. Akwai primary, akwai secondary. Shi primary shi mace bai da wani abun da ke jawo shi. Za mu iya cewa kawai yanayi ne. Bai da wani a ce gashi takamaiman abin da ke jawo shi. Sai ki ga mace kowane month tana samun wannan ciwon cikin lokacin da za ta yi al'ada. Shi kuma secondary akwai wani abun da ke jawo wannan ciwon ciki. Misali ƙila tana da infection ko tana da fibroid ko kuma akwai dai wani abun da dai ke jawo shi wannan ciwon ciki.
Kina nufin kenan wato shi ciwon ciki yayin al'ada yana da akwai wato wasu ciwon ciki wadda suke da alaƙa da wasu wato matsalolin kiwon lafiya kenan.
Eh, haka nake nufi.
To ya mutane ko mutum ko mace za ta iya gane cewa fa abu kaza ne ke damunta shi yasa take fuskantar wannan ciwon cikin yayin al'ada?
A yawanci yadda na farko ma mace za ta gane, akwai wanda ciwon wasu suna ma, wasu ba sa ma samun ciwon ciki lokacin da su yi al'ada, wasu kuma suna samu. Shi ma kashi-kashi ne. Wanda suke samu za ki ga wasu nasu kaɗan ne, zai zo bai wuce ƙila awowi ba, ko kwana ɗaya ko kwana 2.
Ya zo kafin al'ada, sannan al'adar na zuwa ciwon zai ɓace, ko kuma akwai wanda za ki ga ya ɗan fi kwana 2 ɗin. So ta yadda yawanci mutum zai gane cewa ba wani abun ga rashin lafiya ne ke kawo shi ba, za ki ga na waje ba wani abu ke jawo shi ba. Yawanci ciwon na ɗan farawa kwana 1 ko kwana 2 kafin al'adan ya zo, sannan kuma zai ɗan ci gaba da kwana 2, 3 lokacin da al'adan ya zo, sannan ya tafi. Sannan kuma wani watan kuma still za ta samu irin wannan same wannan normal pattern in wannan ciwo ɗin.
Wanda suka samu a baya.
Eh, so amma wanda kamar wani cuta ko wani abu ke kawo shi, za ki ga su suna da tsananin ciwon zafin da suke ji. Za ki ga za su kasa cin abinci, ƙilan suna amai, suna zawo, ko kuma ciwon za ki ga ya tsananta, ƙilan su yi kwana 5, 6 ma suna ciwon ciki. So a irin wa'annan muna suspecting cewa akwai wani abun da ke causing, ke jawo shi. Don haka a irin su muna gaya mata sai su je asibiti, sai mu duba su, a musu test, a yi musu scan, a duba in akwai ƙilan abun da ke jawo shi wannan ciwon ciki.
Ƙwarai da gaske. Akwai kuma waɗanda su sukan sami wato matsalan wato ciwon ciki kafin al'ada da kuma lokacin al'ada da kuma bayan al'ada. Shi ma wannan ma za mu ce matsala ne na kiwon lafiya?
Eh, zan iya cewa eh, zan iya cewa a'a. Saboda akwai wanda normal za su na wannan hakan yanayin jikinsu yake kafin al'adan za su samu wannan ciwon. Sannan da al'adan ya zo shi ma bayan kwana 2, 3 haka nan shi wannan zai tafi. Amma wanda kuma bayan al'adan yake dawowa, yana iya yiwuwa eh ƙilan ovulation pain ne ko ba ovulation pain ba. So zai iya zama normal, zai kuma iya zama cewa akwai abin da ke kawo wannan ciwon. Amma sai mutum ya je asibiti tukunna an duba, sannan za a iya tantance me ke ko it is normal ko it is not normal.
To wannan ciwon cikin yayin al'ada, kowace mace take fuskantar wannan matsalan ko kuma a'a akwai wasu matan da za su iya fuskantar wannan matsalan?
Gaskiya ba kowane mace ne ke fuskantar wannan matsalan ba, amma mafi yawancin mata suna fuskantar wannan matsalan. Kamar misali za a iya cewa in kin aje mata 100, kamar za a iya cewa kamar iya samun 80 daga ciki suna samun wannan ciwon cikin. Kuma daga yanayin jiki ne ko an yi gado. Eh, ba wai Halittan mu ne na mata.
Halitta kenan. To kwana nawa ya kamata mace ta ci, wato idan har kin kasance mace wacce a yawancin lokuta kina samun tsananin ciwon ciki yayin al'ada, to aƙalla kwana nawa ke ganin cewa ya kamata, idan har ba wani matsala ba ne kamata mace ta ji wannan ciwon cikin yayin al'adar nata?
Gaskiya normal kwanakin da ya kamata a ce mace ta ji wannan ciwon cikin shine kwana 1 ko kwana 2 kafin ta fara al'ada. Bayan al'adan kuma ya zo, zuwa kwana 2 zuwa 3 ya kamata a ce ya wuce, ko dai kafin dai al'adan nata dai ya tsaya.
To ya ake magance shi wannan cikin ga waɗanda za mu fara da kin dai ce na wato waɗanda suke fanni na biyu, wato secondary kenan, su matsala ne wanda yake da alaƙa da wato wasu kiwon lafiya. To a fannin wato primary wadda kika faɗa, mataki na farko kenan, kin bayyana cewa hakan na da wato alaƙa ne da kuma halitta. To a wannan fannin wani irin mataki ya kamata masu fuskantar wannan matsalar su bi domin magance shi matsalar ciwon ciki yayin al'adar nasu?
To shi wannan matakin ɗauka mataki-mataki ne. Abin da nake nufi a nan shine it depends da yadda yanayin zafin ciwon cikin yake. Misali akwai wanda yake zo musu ɗan kaɗan ne, irin wannan su in dai har za su iya daurewa ba sai sun yi komi a kan shi ba. Idan suka yi ta shan ruwa abinsu suka ci gaba da harkokinsu, za ki ga ba ma sai sun sha wani magani ba. Amma wanda kuma ciwon yana zo musu da ɗan tsanani har yana hana su yin Abubuwansu na yau da kullum, a su muna ba su magani. Muna iya ba su maganin da zai iya rage ciwon ciki. Sannan kuma muna advising ɗinsu su dinga amfani da hot water bottle, shine kamar jakan ruwan zafi mai ɗan ɗumi wanda za su ɗora a saman maransu, zai taimaka ya ɗan rage musu tsananin zafi. Akwai wanda kuma in ya zo musu, idan ciwon yana zo musu har da su amai da su zawo, su irin waɗannan ana iya ba su maganin tsaida amai ko maganin tsaida zawo. In dai har bai, in kuma zawon ma ya tsananta, akwai wanda ma ana iya kwantar da su a ba su magunguna.
To, a wasu lokutan akan ce magunguna da mutane suke sha, akwai wanda ba sa iya yin wato al'adarsu ba tare da sun sha magani ba. Idan har ba su sha magani ba, to gaskiya ba za a samu lafiya ba sai sun sha wannan maganin. To, a wasu lokuta akan ce wato yawan shan wannan maganin yana sa idan har mace za ta yi al'ada dole sai ta nema wannan maganin, kuma haka zalika an ce nan gaba zai iya yi wa mace illa idan ta yawaita shan wannan magungunan rage zafi yayin wato al'ada.
To, gaskiya su maganin rage zafi ba wai abu ne da a ce koyaushe kullum kullum mace tana sha ba. Yawanci lokacin da ake shan shi lokacin da ake al'ada ne, shine sau ɗaya a wata. So shan shi kowane wata, gaskiya in ka sha bai wuce wani kwana biyu uku ka sha shikenan ka bari ba sai wani watan. In dai har dai maganin kashe zafi ne kaɗai, shi wannan gaskiya baya da illa. Kuma sannan muna zaton ai zuwa gaba lokacin da mace za ta yi aure ko ta haihu, wannan ciwon a hankali a hankali zai dinga raguwa. So ba wai abin da za ta sha ba ne gaba ɗaya rayuwanta. So zuwa muna sa ran idan ta haihu, yawanci gaskiya ciwon al'ada yana tafiya.
To, kin kawo wani fanni magana ne wadda yawancin mutane suke cewa idan har mace ta yi aure, wato ana samun wato raguwan yawan samun ciwon ciki yayin al'ada. Ya gaskiyan wannan lamarin? Don wasu sun ce waɗanda suka yi auren sun bayyana cewa haka baya taimakon su.
To, kin san kowa jiki jiki ne gaskiya. So kowace mace jikinta ya bambanta. Akwai wanda gaskiya in sun yi aure, har dai mafi akasarin wanda suka haihu, gaskiya yana raguwa. Akwai wanda kuma ƙila yanayin jikinsu ne, duk yadda ka yi, har dai ƙila in akwai wani abun da ke jawo wannan ciwon ciki, ƙila akwai wani problem da ke kawo wannan pain in the first place, still za ta dinga samun wannan ciwon cikin wajen yin al'ada.
To, kina ganin cewa wasu yana musu, wasu kuma baya musu kenan.
Eh, haka.
To, za mu so ki mana bayani game da wato shi discharge da kuma abin da yake nufi. Kamar yadda yawancin mu mata muka sani, discharge na zuwa a kaloli daban-daban. To, za mu so mu san kalolinsu da kuma ma'anarsu saboda mu ƙara faɗakar da kawunan mata da kuma wayar da kansu.
Okay. To, shi dai discharge mu a mata is a normal thing. Yana zuwa ne saboda ya wanke duk wani dattin da ke cikin gaban mace. Yana fitowa da shi. Shi yasa kike jin ana cewa ba sai ka sa wani sabulu ko wani abu can ciki ka wanke gabanka ba. Shi wannan aikin discharge ɗin yana sa wajen yana da moisture, sannan kuma yana cleaning, yana wanke duk wani dattin da zai tsaya a wajen. Akwai kalolin discharge daban-daban. Akwai wanda ke zuwa fari. Yanzu wannan zan yi bayani akan wanda yake normal discharge.
Wanda ba shi da matsala kenan.
Wanda bai da matsala kenan. Ana iya mafi akasarin yawanci white discharge ne. Ko ya zo a fari, ko ya zo a Kamar kalan ruwa, transparent kenan. Sannan wasu ma yana iya zuwan musu kamar cream cream, very light cream. Shi ma wannan normal ne. Sannan yanayin discharge ɗin yana canzawa a yanayin cycle ɗin mace. Shi wannan discharge ɗin, misali kamar yana canzawa a fanni daban-daban ne a wata. Abin da nake nufi a nan shine kamar mace idan ta gama al'adanta, kafin wani al'ada ya zagayo, za ta iya ganin canjin discharge kamar iri biyu ko iri uku kafin wani al'adanta ya zagayo. So yawanci da mace ta gama al'ada, ƙila ma ba za ma ta ga wani discharge ba. Sai kuma ƙila wasu kuma za su iya ganin fari discharge haka. To shi har zuwa tsakiyar wata za ta iya samun shi wannan fari ɗin ko kuma kamar milk discharge. Zuwa lokacin da mu mata, kin san kowane wata muna sakin ƙwai, muna ovulating, abin da ake cewa ovulation kenan. So yawanci lokacin ovulation ɗin nan akwai kalan discharge ko yanayin discharge ɗin shi ma yana canzawa. Wasu za ki gan shi yana ɗan kamar ɗan danƙo-danƙo, wasu kuma ki ga ya koma kamar ɗan ruwa-ruwa haka. Sannan kuma bayan ovulation ɗin ma za ki ga ya ɗan ƙara kauri fiye da haka. So duk dai duk wanda mutum ya samu, kuma ba lallai ne dole sai ya tafi da wannan pattern ɗin da na faɗa ba. Akwai wanda nasu yana yi yana canzawa. Don haka in dai discharge ɗin mace ko fari ne ko kamar ruwa-ruwa ko kamar cream haka, light cream in color, baya wari, baya fitowa da yawa, dukansu duk muna haɗa su a cewa is a normal discharge.
Yana nufin cewa mutum na da lafiyarsa kenan.
Yana cewa mutum na da lafiyarsa kenan. Sannan kuma akwai discharge inda ba, they are not normal.
Wanda matsala ne kenan idan har mutum ya gan shi discharge ɗin, ya nufin cewa akwai matsala kenan a lafiyarsa.
Eh, akwai matsala kenan. So su irin wannan discharge inda ke nuna cewa mace na da matsala shine idan yana zuwa da wari. Even though mun san cewa akwai ɗan discharge ɗin, akwai wani ɗan wanda ɗan odour haka da a normally ma akwai shi. Wannan mace ta Yana da shi warin kanshi.
Yana da wari shi kanshi.
Amma idan ya canza wari wanda ke kanki zaki ji, kai, wannan warin ba normal ba ne. Muna mu a turanci muna kiran shi da foul smelling, kamar irin warin wari kamar na ɗan kashi kashi haka, or zaki ji warin dai ke kanki ba za ki so wannan warin ba.
Marasa daɗi kenan.
To shi wannan yana nufin cewa mace tana da infection. Sannan akwai wanda kuma kalan discharge ɗin nasu zai canza, zai iya koma yellow ko kuma ya koma green ko brown color. To su duk wa'annan duk signs ɗin cewa alamomi ne cewa akwai infection. Akwai wanda discharge ɗin nasu zai dinga zuwa da yawa, kamar guda guda yana fitowa. To su ma wa'annan alamomi ne cewa akwai infection. Akwai wanda kuma nasu zai zo da ƙaiƙayi ko ta waje ko ta ciki. Shi ma dukansu alamomin cewa akwai infection. Akwai wanda ma in suna saduwa suna samun ciwo, shi ma alaman cewa ne akwai infection ga mace.
To, tunda kin taɓo fannin wato infection, za mu ɗan taɓa fannin ga waɗanda kuma suke fuskantar ki magana cewa discharge ɗinsu na zuwa da ƙaiƙayi. Akwai waɗanda ki maganan ciki da waje. To a fannin waje in kina nufin zai iya kasancewa daga waje, kama daga mara kenan?
A'a, daga waje ina nufin ta gaban mace kaɗai, bai shiga ta cikin gabanta ba. Akwai wanda baki bakin ne kaɗai suke samun ƙaiƙayi, ba ta can ciki ba. Akwai wanda kuma can ciki ne kawai suke samun ƙaiƙayi, ba ta waje ba.
Duka kuma wato infection ne.
Duka duk infection ne ke kawo shi.
To yanzu za mu koma fannin wato jinin al'ada, wadda wasu matan suke ganin wato kaloli daban-daban na jinin al'ada. To za mu so ki mana bayani game da wato kalolin wato jinin al'ada da kuma me suke nufi.
To, kalolin al'ada, yawanci kafin al'ada ya zo wasu suna iya ganin shi kamar brown brown, ba dai na kamar jini ba, wata sa'in kamar Datti datti.
datti datti.
Shi wannan it is normal, kawai kamar jinin ne dama ya ɗan daɗe haka.
Ya daskare.
Ya ɗan daskare, shine ke ɗan fara fitowa yawanci kafin main al'adar ya fito, wanda yawancin shi yana zuwa ja ne. Sannan yakan ɗan zo, wasu idan ma yana zuwa da yawa yana ɗan zo musu da guda-guda in har yana zuwa da yawa. Sannan yawanci idan zai ɗauke ma, a hankali a hankali zai koma daga ja yana iya komawa pink. Sannan wasu nasu kuma yana komawa brown, very light brown, sannan a hankali kafin ya zo ya ɗauke. Yawan all of them are normal.
Ok, babu jinin da za a ce matsala ne kenan?
A'a.
To ga ki akwai wanda suke ganin a yayin da suke al'ada jinin nasu na fitowa da ƙulu-ƙulu na jini, guda-gudan jini a ciki.
Eh.
Me za ki iya ce game da wannan batun?
A wannan alaman cewa mace na zubar da jini da yawa ne. Muna kiran shi heavy menstrual flow or heavy menstrual bleeding rather. Alaman cewa jinin na zubowa da yawa ne, which ya kamata yawanci idan mata na fuskantar haka, in suna amfani da pad abin da ya wuce huɗu biyar a rana, sannan da guda-gudan jini yana fitowa, ya kamata su je a duba, saboda yawanci akwai wani matsalan da ke kawo mace na zubar da jini da yawa.
Shin akwai shekarun da idan mace ta kai ba ta dinga samun wato discharge ba?
Eh, haka yawanci manya ne, kamar yadda jikinmu ana cewa kana tsufa a hankali a hankali. Idan mutum shi ma ya fara kai towards menopause ko ya kai menopause, shine lokacin da mace ba ta ganin al'adanta. To yawanci za ki ga ma yana kamar zaman ma mata matsala, saboda zuwa lokacin wannan discharge ɗin baya fitowa, sai ya dinga saka mace dryness. So saboda wajen ba lubrication, yana iya sa mace tana dinga jin tana samun yawan infection, saboda wannan discharge ɗin baya nan wanda zai dinga
Kamar yadda ta faɗa, yana kawo datti.
Exactly, Yawwa, eh, so baya nan, sai ki ga yana ɗan samu mata infection, wasu kuma zai ma dinga sa musu ciwo wajen saduwa.
tsaftace. To yana iya yiwuwa mace wacce bata kai shekarun daina ganin al'adanta ba ta wato daina ganin wato discharge ɗinta?
Eh, wasu suna samun haka, amma yawanci saboda hormonal imbalance ne. Hormonal imbalance?
Rashin sa'in daidaituwan ƙwayan halitta ba?
Eh, akwai wanda zaki ga hormonal imbalance na kawo haka, wato rashin daidaituwan ƙwayoyin halitta. Akwai wanda kuma yana sanadiyyar amfani da kamar family planning, ƙwayoyin hana ɗaukan ciki. Akwai waɗansunsu da suke saka shi wannan bushewar gaban mace. Akwai wanda kuma ma infection ma na iya kawo musu shi haka.
To akwai wasu matan da suke bayyana cewa wato yayin da suke al'ada sukan samu wato ruwan nono a nononsu. To ko me ke jawo wannan matsalar?
To ai shi wannan ciwon cikin lokacin da mutum zai yi al'ada, akwai abun da kamar da na yi bayani daga farko, akwai sinadarin da jikin ke sakewa a yayin da al'ada zai zo. To shi ke saka wannan ciwon cikin da mata ke fama da shi.
So ban da shi haka yana taɓa sauran wurare na jikin mace. Za ki ga yana saka kamar cikin mace ya kumbura, sai ki ga kamar gas ya taru musu. Akwai wanda za ki ga ba ma a maransu kaɗai suke jin ciwo ba, suna jin ciwo har a su kunkurunsu, a cinyoyinsu haka. Duk cikin wa'innan
Canji ne.
Canjin ne na jikin mace da har yake kawo ruwan nono lokacin da mace za ta yi al'ada.
Yana cikin wato canjin da mata kenan ke fuskanta kenan yayin al'ada.
Haka, haka.
Ba shi da wani alaƙa da matsalar kiwon lafiya?
A in dai har lokacin al'adan ne kaɗai yake zuwa ya tafi. Idan ya zo, idan ruwa na fitowa daga nonon mace bayan al'ada a koyaushe, to shi kuma yana da wani
Matsala kenan.
alaman cewa akwai wani matsala.
To mun gode, a daidai wannan lokaci za mu ɗan je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, inda a yau dai muke tattauna game da wato matsalar ciwon ciki yayin al'ada tare da Dr. Anisa. Kuma a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiyar ƴa mace tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, inda a shirin namu ne muke tare da likitar mata wacce take mana bayanai dalla-dalla game da matsalar ciwon ciki yayin al'ada ga mata. Kuma ba kowa bace illa face Dr. Anisa. Barka dai.
Yauwa, barkanmu dai.
To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba. To a daidai wani lokaci kike ganin cewa mace wacce take yawan samun ciwon ciki yayin al'ada ya kamata ta garzaya zuwa asibiti?
Gaskiya macen da take yawan samun tsananin ciwon ciki wanda har yake haɗan mata da su amai, gudawa haka, ba yana affecting, ba ta iya yin abubuwanta na yau da kullum, irin su gaskiya ya kamata mu ce ya kamata su garzayo asibiti a duba su. Sannan da waƴanda ciwon yake fara musu kamar kwana 3, 4 kafin al'adan nasu ya zo, sannan kuma ya ci gaba da har bayan al'adan nasu ya ɗauke, su ma muna shawartar su da su zo asibiti a duba su. Sannan da waƴanda ban da ciwon suna samun jinin al'adan nasu yana yin yawa, yana zubowa da yawa da guda-guda, sannan kuma ga ciwon ciki, su ma muna ba su shawaran su zo asibiti a duba su. Sannan kuma ban da haka akwai waƴanda fa shi wannan yana taɓa har ƙwaƙwalwansu. Abin da nake nufi, yana kamar yana sa musu depression.
Shi ciwon cikin?
Shi ciwon cikin. Akwai wanda idan ya zo musu za ki ga ba sa so su je kusa da mutane, sun fi da so su tsaya su kaɗai, suna ba sa dai son shiga cikin mutane. Kuma sannan za ki ga suna yawan faɗa. Kin gane irin abin da nake nufi?
Kamar ya taɓa musu ƙwaƙwalwa kenan.
Eh, ba wai ya taɓa musu ƙwaƙwalwa a ƙwaƙwalwa ba, but yana affecting mood.
Yanayin su kenan na yau da kullum za su canza.
Yanayin su na yau da kullum, yawwa.
Yanayin mu'amalansu da mutane, maganarsu da mutane da sauransu.
Haka, Yawwa, haka. To su ma dai ya kamata su zo su ma a duba su.
To kasancewan wannan matsalan matsala ne na mata kuma matsala ne na al'adar wato mata. To yana da wani illa ga samun ciki ga mace?
Gaskiya idan dai wanda na yi bayani ne na farko, primary, bai da matsala ga samun ciwon ciki mata, saboda ba wani abu ne ke kawo shi ba, yanayin jikin macen ne kawai. Amma irin wanda akwai wani abun da ke kawo shi, yawanci kamar shine na secondary kenan, secondary cause ɗin ciwon ciki lokacin al'ada. To su wa'innan akwai abun da yawancinsu akwai suna iya hana ɗaukan ciki. Yawanci masu secondary Ciwon ciki lokacin al'ada shine kenan ina nufin cewa akwai wani abu da ke jawo wannan ciwon al'ada, ciwon lokacin al'ada, to yana iya ɗan hana su ɗaukan ciki.
Samun ciki.
Eh, misali kamar yanzu akwai fibroid. Idan mace na da fibroid, yana sa mata ciwon ciki shi ma lokacin al'ada. To shi ma kin ga fibroid yana hana wasu, ko da yake ba kowa ba, yana ɗan hana wasu ɗaukan ciki. Ban da fibroid kuma akwai wasu problems kamar wasu endometriosis ake ce mai ko kuma adenomyosis. Shine lining ɗin mahaifan wanda shi ke zubewa sai ya shige can cikin mahaifan inda bai kamata a ce ya shige ba. To su ma irin wannan, su ma ƙilan wata rana za mu yi magana a kansu. To su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana ɗaukan ciki ga macen da ke samun ciwon ciki lokacin al'adanta.
To, mun gode da wannan bayanan. To, za mu je ga tambayar mu na gaba. Yayin da yawancin mata suke ƙorafi game da wasu suna ganin wato al'adarsu sau biyu a wata, wasu kuma za ki ga cewa kwata-kwata a wannan watan ba su ga al'adarsu ba sai wani wata. Inda kuma yake tsallakewa, ya tsallake wannan watan, wani wata su gani, ya tsallake wannan watan, wani wata su gani. Inda kuma wasu kuma a shekara ki ga cewa wajib ne a cikin wato shekara guda akwai wata guda wanda ba za su ga al'adansu ba kwata-kwata. To, za mu so ki mana bayani game da wannan matsalar.
Ok, to shi wannan matsalan da muke ce ma irregular menstrual bleeding, zan fara ne daga macen da ta fara al'ada farko-farko. Yawanci ga mace da farkon fara al'adanta kenan, ƙila a wannan shekaran za ki ga al'adanta baya zuwa kowane wata, kuma baya da matsala kwata-kwata, saboda kamar lokacin ta fara ne jikin na so ya ɗauki wani sabon yanayi. So za ki ga wani watan ya zo, wani watan ba zai zo ba. Amma yawanci muna sa rai da zai koma ya dinga zuwa wata-wata bayan kamar ta shekara ɗaya ko wata 6 zuwa shekara ɗaya bayan fara al'ada, zai zo ya koma daidai yana zuwa kowane wata. Sannan kuma akwai wanda in sun fara yana zuwa kowane wata kowane wata, sai wani lokacin kawai sai kiga kawai ya ɗauke, sai wata ɗaya, wata 2 kafin ya zo. To yawanci wannan suna samun hormonal imbalance ne, shine wannan sinadarin da ke na mu mata bai daidaitu ba, ko kuma akwai abin da ya ɗan taɓa shi sai ya zo bai yi daidai ba, sai ki ga wata sa'in yana saka wannan. Idan mace na samun wannan, gaskiya ya kamata ta zo asibiti a duba ta. Yawanci ana samun a ga menene ke jawo haka. Sannan kuma yanzu a sannan sai akwai waɗanda sun kusa kai menopause, wato lokacin da al'ada zai tsaya kenan. To su ma nasu shi ma yana ɗaukan wannan yanayin kafin ya ɗauke gaba ɗaya, sai ki ga mace tana yi tana missing. In ta gani yanzu ƙila sai bayan wata 3, 4 sannan ta gani wani kafin ya zo ya tsaya gaba ɗaya. To sannan kuma akwai wanda kuma za ki ga yana zuwa suna ganin sau biyu a wata. To su wannan su ma hormonal imbalance ɗin nan shi ma shi ke kawo shi. Don haka shi ma sai mun yi bincike mun ga menene matsalan da ke sa mace tana samun al'ada sau biyu a wata.
To, wasu matan suna ƙorafin cewa suna ganin jini mai kalar baƙi, ko mu ce mai kalar ja mai duhu sosai, wadda za ki ga wasu lokutan suna kama da baƙi. To me za ki iya ce game da wannan matsalar?
Ok, to ita ba wani matsala ba ne gaskiya. Za ki ga yawanci masu samun wannan very dark Red jini yawanci irin sun ɗan daɗe ba su ga al'adansu ba ne, sai jinin ya ɗan daskare. To shine in ya tashi fitowa sai ya fito a wannan da duhu ɗin nan. Amma shi ma it is normal, bai da wani abu. Amma dai idan mace ba ta ganin al'adanta, irin yana daɗewa kafin ya zo, ya kamata ta garzaya ta ga likita a kan shi.
Shin mace mai shekara 9 za ta iya ganin al'adarta?
Eh, za ta iya gani. Me yasa na ce haka? Saboda yaranmu na yanzu yawanci, ga bisa research inda ake binciken da ake yi yanzu, za ki ga mace yanzu tana fara al'ada da wuri kafin in aka yi comparing ɗinsu da mutanen da, kamar lokacin iyayenmu. Abin da ke kawo haka shine yawanci yanzu yaranmu za ki ga sun ɗan taso 'yan ɓulɓul da su, sun fi mu girman jiki. To shi wannan yawanci fara al'ada yana tafiya ne tare da girman jikin mace. So za ki ga yawanci masu ƙiba sun fi saurin fara al'ada. Haka kuma za ki ga wasu sirara wanda ba su siranci da yawa, ki ga sun daɗe ma kafin al'adansu ya zo. So shi yasa mace 'yar shekara 9, in dai har jikinta tana ɗan da jiki, za ta iya fara al'ada.
To wai shin abin da muke yawan ci ko yawan sha suna da alaƙa da wato samun tsananin ciwon ciki yayin al'ada?
Eh, haka. Akwai abubuwan da ake ci wanda yake ƙara zafin ciwon ciki. Shine abubuwa kamar masu shuga a cikinsu ko kuma masu caffeine a cikinsu, su ma suna, shi yasa ake cewa idan mace ta kusa al'ada ko kuma tana batun za ta fara al'ada, ya kamata ta ɗan rage shan abubuwa masu zaƙi haka ko kuma abubuwa masu caffeine a cikinsu.
To wasu hanya ne kamata mata su bi su kula da jikinsu yayin al'ada?
Abubuwan da ya kamata mata su bi wajen kula da gabansu lokacin al'ada shine na farko hygiene, wato mutum mace ta bar wajen da tsafta. Abin da nake nufi kenan, tana ba ta barin gashin gabanta ya yi yawa ya daɗe. Sai kuma yawan canza pad akai-akai. Akwai wanda in sun saka pad har daga safe har dare ba sa canzawa. Shi ma wannan ma yana sa wajen yayi wari, har ma ya ƙila ya ma saka infection. Sannan kuma yadda wajen yin tsarki ko goge gaba, idan mace na al'ada ya kamata akai-akai tana zuwa toilet tana wanke gabanta ko ta canza pad ɗinta yadda wajen will be neat. Sannan banda mace kuma ya kamata tana wanke underwear ɗinta shi ma kullum kullum. Bai kamata mace tana yawan amfani ko tana maimaita pant ba akai abun ga, sai ta wanke shi ta bari ya bushe da kyau kafin ta sake sa wani.
To duk a nan ma kin ba mu shawara ma a cikin wannan. Dama tambayar mu na ƙarshe shine shawara, amma kin ba wa mata shawara game da yadda za su kula da jikinsu yayin al'ada. Mun gode. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan dai idan muka sake gayyata ki za ki zo mana.
Insha Allah.
To mun gode. To masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiyan ƴa mace tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da baƙuwarta ta yau, wato likitar mata Dr. Anisa, wacce ta mana bayanai dalla-dalla game da matsalar ciwon ciki yayin al'ada. A madadin ni ɗan mai gabatar muku da wannan shirin da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, muke cewa masoyan masu kallon mu a huta lafiya.